Bayan fari da aka fuskanta a jihohin Adamawa da Taraba, an kirayi gwamnatocin biyu da su yi dukkanin mai yiwuwa domin samar da hanyoyi da za su taimaka wajen faɗaɗa noman rani, kamar yadda Alhaji Adamu Jingi ya bayyana.
A yau mu 'yan jihohin nan, kusa mu ce ma Adamawa da Taraba, mun tsinci kanmu a yanayin harkan samun ruwan sama wanda aƙalla daga cikin gonakin da aka yi na farko, a kashi 10, zan ce kashi 3 daga cikin 10 kusan ma sun ƙone domin rashin ruwan sama. Ina roƙon gwamnatocin jihohin ya zama mana darasi. A kullum muna roƙonsu su mana hanyar da za mu samu ruwa domin mu dogaro ga noman rani, ko kuma ya zamanto tudun na tsira. Ko da da damunan ne, in an yi fari sai a koma ga harkan samun ruwa daga inda aka tanada su, a ci gaba da watsa ma gonaki. Zai taimaka kamin a sake samun ruwan sama ko da ya kai wata ɗaya. To, har yanzu ba a yi wannan shirin ba a jihohinmu wanda nake bayani a kai. Ba wanda ya yi tanadinsa, amma mun ji mun gani, ko su ma sun ji sun gani.
Alhaji Adamu Jingi ya ce akwai buƙatar samar da kogin dole ga manoma, musamman ma na rani.
Su duba lamarin yadda za a ƙirƙiro kogin dole, wanda nake sa gaban faɗan cewa kogin dole, kogin dole, a nemi ma'aikatan ruwa ɓangaren water board ko water resources za a ce, su haɗa kai da mutane agric, su zo su yi survey, su tabbatar da wani irin koguna ƙanana wanda za a yi tare su, ba tariya ce wadda za ta kawo ambaliya kamar sauran jihohin arewa da suka samu ba. A tare kusan rabi daga in ruwan ya hau daidai gejin da aka tare na kogin, in dai zai haura sai ya wuce ya tafi. Rabin nan ya zamanto reserve ne yana zanne a ƙasa. Har ila yau a tona bohula waɗanda suke amfani da zafin rana, wanda Turawa suke cewa solar, ya wadaci al'umma a ƙauyukan da ake noma, banda bohula na birane. Mu kam a birni, kowa yana son ruwa, amma mutumin birni bai cika damu da ruwan kamar yadda wanda yake noma a bayan gari ya san amfanin ruwa yake damu da shi domin ya sha, ya sayar da dabbobinsa, ya ba ma gonakinsa bayin ruwan domin gudun asara. Hatta
A cewarsa dai, samar da ingantaccen yanayi zai taimaka wajen inganta harkokin noma da ma samar da wadataccen abinci. Alhassan Haladu, labaran Annur.